Cutar da mu ba in akwai wani laifi da muka yi, illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna, sai dai dan mun yi imani da ayoyin Ubangiji mu lokacin da ayoyin suka zo mana. Kenan wannan laifi ne? Ba laifi bane. Suka ce to in ma wani laifi ne, mu laifin mu bai wuce imani ba.
Gaskiya ne.
Kai, tarihi na maimaita kanshi.
Haka yake.
Ko yanzu wannan abin haka yake, wallahi har duniya ta ƙare. Ko yanzu da zaka ga wani ya ɗauki kumfan baki yana zage-zage, yana komi, yana cewa duk waɗannan da kake gani kafirai ne, ya za a ce sai Qur'ani? Da zaka tambaye shi, da Allah laihi me suka taɓa yi maka? A'a, ra'ayi ne shi ma abin da yake fa ra'ayi ne, so yake raba ka da wani ra'ayi ya baka wani ra'ayi.
Nashi.
Iyakan magana kenan tashi.
Ƙwarai ko.
Dan abin da yake ɗauke ra'ayi ne, shi ma ra'ayin shi kuma ba duk duniya suka yarda da wannan ra'ayin ba. A can cikin jama'a su da suka yarda da hadisai akwai waɗanda sun saba ma wannan ra'ayin nashi.
Gaskiya ne.
An kaga yana kunhan baki, to ya raba ka da ra'ayinka ne wai ka dawo nashi ra'ayin, ra'ayin da shi ma ba duniya ce ta yadda gaba ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Eh?
Ƙwarai ko.
Inda haka ne, to shi ma mai wancan ra'ayin sai ya zo ya ma wannan kumfan bakin ya ce ba za ka yi naka ba.
Ƙwarai ko. Shi ma wani ya kafirta.
Shi ma wani ya kafirta sannan ya kirkira nashi.
Ƙwarai ko.
Duk sadda kake ƙoƙari ka kauda wani daga ra'ayin shi, to so kake ka raba shi da ra'ayin shi ka zo kan wani ra'ayin wanda kuma a wannan ra'ayin wasu na can kuma za su zo su kafurta ku. Amma da za a tambaye ka, in dai kai musulmi ne, aka ce maka to ya Qur'ani duka gaskiya ne koko, zai tabbatar maka duk Qur'ani gaskiya ne. To wannan abun wanda ba shakka cikin shi ne shi na riƙe.
Gaskiya ne.
To shine su waɗannan masu imani abinda suka fara cewa kenan, suka cewa matan qimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Ba wani laihi da muka yi sai dan mun yi imani da Allah ne kawai. Suka ce to mu ga roƙon da muke yi, inji mutanen Annabi Musa waɗanda yanzu nan suka musulunta.
Ƙwarai ko.
To bari ka yi abin da za su ce. Sai suka ce rabbana, ya Allah, afrigi alaina sabran, Allah ka zubo mana haƙuri, wa tawaffana musulmi ne, kuma ka kashe mu muna musulmi.
Akbar.
Kaji suna sabbin musulmi sun yi ka fahimtar musulunci.
Gaskiya ne.
Fatan su kawai su mutu musulmi, ba su faɗi wata ƙungiya ba, ba su faɗi wata mazhaba ba. Ca suka yi rabbana afrigi alaina sabran wa tawaffana musulmi. Ga ka an haihe ka cikin musulunci, ka yi shekara 30, 40, 50, amma sabbin musulmin nan ga sun yi ka sanin musulunci.
Gaskiya ne.
Saboda a lokacin ga su ga Annabi Musa ba abin da suka yarda da shi sai a taura. Kuma ai ga tarihin Annabi Musa muna karantawa. Shin tun da muke tarihin Annabi Musa ka taba jin an ce yana da wani littafi bayan attaura da aka bashi? Duk wani annabi da ake bada labari, ba wani annabin da aka taba bamu tarihin akwai wani rubutu na wani littafi da mutane ne suka zanna suka rubuta shi. Duk annabawan da ake yi, ga Annabi Isa yana da Injila, Annabi Dawud da Zabura, Annabi Ibrahim suhuf Ibrahim.
Ƙwarai.
Dukkan annabawa zaka ji an ce suna da littafi, wa anzala ma'ahumul kitaba. Amma ba a taɓa samun wani manzo wanda aka ce to shi a wancan lokacin bayan littafin da Allah ya bashi kuma su ma mutane sun zanna sun rubuta littafi ana hukunci da shi.
Gaskiya ne.
Sai namu manzon mutane suka kirkiro wasu littattafai. Kuma saboda tsabar lalacewa da koma ba, baka taɓa ganin taɓaɓɓe ba kamar wanda kawai ya rasa abin da zai Farfesa kan shi wai sai ƙarerayen da aka yi ma manzon Allah. Karewa asara ta kare kan wannan. Duk wanda ya zama wai karerayen da aka yi manzo Allah su Bukhari da Muslim wai kansu zai zo ya digiri na ɗaya, ya digiri na biyu, har ya digiri na uku, har ya kai matsayin profesa, a ce wannan profesa ne na mine ne, na hadisi ne. Wai duk karerayen da aka yi manzo Allah shi ya je farfesa kansu.
Lokacin ya kai haddace Qur'ani.
Eh, saboda lalacewa. Kuma ka same shi littafin Allah da aka aiko na Annabi Muhammad din bai haddace shi ba. Nan za ka gane ai ba asara kamar shi.
Wallahi.
Ga wani littafin da aka ba Annabi Muhammad da gaske wanda babu shakku ciki bai haddace shi ba, amma kuma ya je ya farfesa na hadisi saboda tabewa. Allah wadare, wallahi koma ba ta kai wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Wanda kana gama waɗannan, ai shi yasa zaka ga duk wanda ya irin wannan farfesa na wannan ƙarya, da an zo za a yi maganar raunin hadisi sai kaga ya hito yana kumfan baki. Da an fara cewa ai shi hadisi da kake gani ba tabbaci bane, to wallahi take za ga ya taho, za ga ya za kama kumfan baki. To ai ya san matsala ce.
Ya wahala.
Ya san yayi wannan wahala kan shi, yayi hori, yayi hurhura. In an samu wani professor na gaskiya wanda shi da gaskiya yayi karatun ya zo ya ce a'a, shi hadisi baka iya rantsewa ka ce ka tabbata wallahi tallahi annabin ne ya faɗa.
Sai faɗa tsakaninsu.
Sai faɗa. Kamar yadda a ka'idoji suke nasu a littafi cewa in ba mutawatiri bane to baka da ikon ka zo ka yi rantsuwa ka ce wallahi tallahi annabi ya faɗa. To yaya? Sai suka ce rabbana afrige alaina sabran wa tawaffana muslimin. Yace
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟
Qal,
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Kaji can me mana ya ce wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, sai masu faɗa a ji daga cikin mutanen Fir'auna suke cewa yanzu a tazaru Musa wa qaumahu, a tazaru Musa wa qaumahu, yanzu ka bar Musa da shi da mutanensa, li yufsidu fil ardi, su riƙa barna a bayan ƙasa, wa yazaraka, su barka kai yanzu matsayinka na wanda kai ɗin ma Allah ne, in ji mutanen shi fa, wa alihatak, kaji, wa yazaraka, shi fa a matsayin Allah ne, wa alihataka kuma shi ma yana da gumakan shi.
Ga wasu allolin kuma.
Ga wasu allolin gefe. Suka ce to yanzu abin Musa kawai ai irin shi ne yanzu zaka ji tana cewa wallahi an yi sakaci, mutanen nan sun yi ƙarfi.
Ƙwarai ko.
An yi sakaci mutanen nan, wallahi ba sakaci kuka yi ba, duk abin da kuke iya yi kun yi.
Gaskiya ne.
Wallahi ba ku yi sakacin komi ba. Matsalar da yadda kuka samu, mu din wa cikin ku muke, muka juye muka bi littafin Allah.
Ƙwarai.
Ba sakacin da kuka yi. A lokacin da kuke koya mana abun mun yarda da shi. Kaga ko ba ku san gaibu ba, mu ma a lokacin ba mu sani ba, ba mu san za mu bar abun ba. Saboda haka kuka yi ta mana bayani da kwatance, muna ta gane komi, ashe mu za mu rusa shi. Gaibu ce. Lokacin da kuke gaya mana mu ma mun yadda, kuma kun ba ku tsammanin za mu zo mu ce ka wannan abin mun gane ƙarya kuke yi. Shi yasa komi muka bi a hankali aka yi ta warware mana, muna ganewa, mu tambaya mana ƙarin bayani, mu ce to yanzu wannan bayani shi ne, a ce ya haka yake, ashe matsala ce.
Ai da girgiza kai.
Eh mana, ashe matsala, mu ɗauki yan sadaka mu ba da, ana ƙara mana bayani.
Gaskiya ne.
To shine nan suka ce yanzu a tazaru Musa, yanzu ka bar Musa wa qaumahu, da shi da mutanensa, li yufsidu fil ardi, daga ƙarshe su zo su yi taɓarna a bayan ƙasa, wa yazraka alihatak. Qal, sai ce a ba za a ƙyale su ba, sanaqtulu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum, za mu karkashe matansu mu ƙyale, za mu karkashe 'ya'ya maza, wa nastahyi nisa'ahum, mu ƙyale matan, wa inna fawqahum qahirun, wasu rinjaye ne akan su, saboda haka ba abin da zai gagara, abin da za a yi kenan. Yaya?
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا.
Innal arda.
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده.
Da kyau.
والعاقبة للمتقين.
Qala Musa, sai annabi Musa ya ce gawa liqaumihi, ya gaya wa mutanensa ya ce ista'inu billahi, ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah, wasbiru, kuma ku yi haƙuri. Saboda haka duk wannan alwashi da yake ɗauka, ku kwantar da hankali, ku tsaya ga Allah. Innal arda, kun ga ƙasan nan, tabbas lillahi yurisuha man yasha'u min ibadi. Innal arda lillahi, wannan ƙasa ta Allah ce, kuma yurisuha, zai gadar da ita, man yasha'u, daga wanda yake so, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Ku kwantar da hankalinku, nan gaba sai ya zama mumine ne za su wataya a bayan ƙasa.